Mutum na shida masu shiga cikin wutar jahannama su ne masu cin dukiyar maraya. Masu cin dukiyar maraya. Yau cin dukiyar maraya ya zama kamar yayi, kamar yayi ya zama. Idan mutum ya mutu, ƙoƙari ake yi a katse magadansa, musamman a ce 'yan ƙauye ne, musamman a ce yara ne. Ƙoƙari yake a yi watanda da dukiyar. Ana zuwa ana kamun ƙafa da alƙalai ga waɗanda suke da haƙƙi a cikin dukiyar, mata ko yara, a je a ba da cin hanci yadda za a ba su abin da fi tsoka a cikin kayan rabon gado. Duk kuma za a gwatsuma a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko wani ya taso ya danne dukiyar maraya. Na san wani mutum wanda, ko in ce an zo min da labarin wani mutum wanda yake magada, in ka ga halin da suke ciki da uwarsu da yaran, a yanzu hakan ka ba su ₦5,000 ba ƙaramin godiya za su maka ba. Amma abin da ubansu ya mutu ya bari, yana da gidaje, manyan gidaje sun kai guda takwas, yana da kadarori, gonaki da sauransu, amma ko ɗaya ba ba su ba. ‘Yan uwansa sun hau kai. Yasa muke addu'a ga Ahmad mai Brekete Family ɗin nan, yana taimako sosai, ya zama kukan talaka, ya zama mai ƙwato haƙƙin talaka. Allah saka mishi da alkhairi, Allah ya kare shi. Hakika yana aikin da mai samun aljanna ta irin wannan hanya ba ƙaramin mutum ba ne. Ka zama kai ne mai ƙwato ma mutane haƙƙinsu, talakan da ba da inda zai kai kuka, a ce ka tsaya masa, ka ƙwato masa haƙƙinsa, da shi da masu taimaka masa, muna musu addu'a Allah saka musu da alkhairi. ‘Yan uwa masu girma, mutum na takwas masu shiga jahannama su ne masu cutar da iyayensu, masu cutar da iyayensu, masu watsi da iyayensu. Cutar da iyaye ba sai an buge su ba, ba sai an zage su ba, ba sai an kashe su ba, kamar da suke yi. A'a, ka samu duniya ka bar su a gefe ɗaya ma, ai cutar da iyaye ne. Su ba su samu sun hana ka ba. Idan uwa tana da kunu kofi ɗaya, in kana buƙata za ta baka ta haƙura. Eh? Amma kai yau kana da kunu kwano guda, amma sai ‘ya'yanka da matanka, ba za ka kula da uwar ba. Na sha magana a nan nake cewa duk wanda yake da iyaye ya gayyaci waɗansu su ce yana nan Abuja, a je a ga gidansa da yake zaune da iyalinsa da 'ya'yansa, sannan a ce to mu je ƙauye, mu je mu ga yadda mahaifinka yake zaune. Za a ji kunya ko ba za a ji kunya ba? Eh? Da yawa za a ji kunya. Don ka je ga yadda rayuwar ma'aikacin iyayen, sai ka ga ko mai gadin gidansa ma ya fi su jin daɗin dukiyarsa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi a ga albarka? Ya za a samu 'ya'ya masu albarka? Ka tara 'ya'ya gabanka kana gana musu daɗi, iyayenka kuma suna cikin wahala. Kai ma za ka kai inda suka kai aiko? Shekarun za su zo kai ma. Sai ya zamanto kana cikin 'ya'yan naka ma, amma ba mai kulawa da kai. Yanzu haka na san wani mutum, babban mutum ne, ya riƙe babban muƙami a ƙasar nan. Amma yanzu 'ya'yansa da yake duk sun girma, kowa ya kama gabansa. Shi ko bai da lafiya, a cikin gida yake, yana kashi yana fitsari a kwance a ɗaki. Sai da in abin ya yawa, wari ya yawa, a sa waɗansu masu aiki sai su ɗan gyara shi. Wancan rayuwa ce wannan. Kuma yana nan da ran shi har yanzu bai mutu ba. Mutuwar kawai yake jira. Ina za mu je da wannan rayuwa? ‘Yan uwa masu girma, mutum na 10 daga cikin masu shiga wuta su ne masu cinye dukiyar ƙasa. An ba su amana talaka, sun tashi sun nema a cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Kaji mutum ya fito ya nemi a zaɓe shi gwamna, an zaɓe shi gwamna kuma yana murna, zaluman jahula. An ɗauki dukiyar talaka an danka a hannunka, an ce ga ta amana, Allah zai bincike ka ranar lahira. An maida ita kaman ganima, ta yadda haka dama ka yi da ita. Talakawan suna cikin wahala. Hakika ran tashin alkiyama akwai aiki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za ta faru kan masu wawashe ƙasa ta gwamnati. A wawashe ƙasa ta gwamnati, wannan ya killace nan, wannan ya killace nan, shi nashi ne. Ku duba abin da yake faruwa a Abuja yanzu. Ana baƙin rushe-rushe a Abuja har ƙauyuka. Wani ma'aikacin abin da ya nuna min map na guraren da ake buƙata, wasu manya ne suke sha'awan waɗansu su mallaki wasu wurare, za a yi estate. Shi ne ake tashin talaka har ƙauyuka. Duk gashi nan ya nuna mana, na ga plan ɗin. Ƙauyukan da mutane dubbai suke zaune, yanzu ana son gurin gaba ɗaya ya koma mallakin mutum huɗu ko biyar. Mallakin mutum huɗu ko biyar. Kuma mutanen nan ba wanda ya gaza shekara 60. Mu je zuwa. Annabi ya ce za a yi dako ranar lahira. Duk ƙasar da aka kwasa aka ɗiba, a tashi talakawa da kan ƙasarsu, sai da suka reni gurin ya rayu shekara 30, 40, a zo ranar tsaka a yi amfani da jami'an tsaro a buɗe musu ido, a baza su, a mallake gurin. Manzo Allah ya ce ran tashin alkiyama mutum zai zo da shi a kansa, yana ɗauke da shi. Tutar kowace ƙasa ce mutum ya ɗebo ƙasa ya mallaka wa kansa, zai ɗauko shi ran tashin alkiyama. Lallai za a kallon ƙasar Najeriya ko? Green, white, green. Ga suna a kai da yawa. An ɗebo land, hectare wane ne, ana yawo da su. In kai wasa sai ka ce masu dakon ƙasar Najeriya za su fi yawa ko? Za su fi yawa. Wancan ya kwashi nasa, wancan ya kwashi nasa. An azurta kai, an wadatar da kai. Ranar lahira na nan zuwa. Da mutumin da ya haka, Allah Maɗaukaki ba zai saurare shi ba sai ya masa azaba. Mutum na 10 wanda Allah yake wa azaba a wuta, ba za masa ceto ba sai ya shiga wuta, shine shugaban da aka zaɓe shi ya kulle ƙofarsa a fuskar talakawa. Lokacin da yake son a zaɓe shi, musamman halin siyasa irin na zaɓen shugabanci irin na yanzu, mutum sai ya zagaya, ya gabatar da kanshi, kuma ya nema, ya shiga saƙo da lungu, sannan ya zo a zaɓe shi. Ana zaɓensa kuma ya sallama da wancan wuraren, ba zai ƙara zuwa ba, ba zai buɗe ƙofarsa ma su zo gare shi ba, saboda haka babu ruwansa da su. Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu lokacin yana shugabanci, wani ya zo gaya masa ya ce akwai fatalakawa da yawa da suke da kuka suna so su zo su gaya maka, amma protocol ya hana a zo gurinka. Hankalinsa ya tashi, ya ce yanzu mutane da yake shugabanta suna so su zo su yi magana da shi, a ce babu hanya. Duk ya watsa wannan protocol ɗin gaba ɗaya, ya sa ma mutane lokaci na zuwa a gan shi. Ba wani wanda za a ce bai sai ya gan shi ba, kowa yana da lokacin da zai zo ya gan shi. Amma shugaba a zaɓe shi ya kulle ƙofa, ya zama na cewa baya jin kukan talakawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce ba ruwansa da kukan talakawa, ba ruwansa da kukan talaucinsu. Ana yi yanzu ko ba a yi? Talakawa suna kuka, ana sauraron su, sai dan sun yi kukan ma ƙara wani abun ko? Ashe kuna da sauran bakin magana, ta ɗora musu wancan ma. Wash, wash, wash. Ana da kuka ne, ta ƙara musu wancan.
Mu kukan ma ƙara azaba yake jawowa. To gara ma mu daina kukan. Don mun yi kukan ba share mana hawaye yake ba, azaba ake ƙara mana. Allah ya sani. Mutum na 11 masu shan azabar wuta su ne mazinata. Allah ya kare mu da aikata zina.